Su ɗauke mu equal, a ɗauko kowa. Mai Biredi, wanga primary election ba shi a matsala ba. Abinda a matsala ma babban zaɓe shi, idan an ka zo an ka ɓata ma kowa, kowa ya ware, kaga an samu matsala. Kuma duk ɗan takara ga kowa na da muhimmanci, kowa yana da magoya bayan shi. So ina kira ga su uwayenmu da su canza tunani, su ba kowa damar shi. Kowa an san kowa, an san capacity kowa, an san kowa abin da yake iya yi. Amma idan an ka sa son rai, to ka san ana iya ganin bacin rai fa. So ina kira ga su uwayenmu, shugabannin fati tun daga jiha zuwa su local government, da mu da su kowa ya san abin da daidai, da mu da su kowa ya san gaskiya. So don Allah muna kira gare su, mu dai 'ya'yan jam'iyyar nan ne, mun daɗe ma muna bauta mata tun shekaru da shekaru muna bauta mata. So ga a to yanzu a ce a ɗauko mutum guda yana ma kwance, a ɗauko shi a cewa shi za a ƙaƙaba mana. Muna kira da ga a yi haka, ga a yi son rai. Idan an kai son rai, to ana iya ganin bacin rai. Aka gama ta firamare kuma za a nemo mu ne a ce mu zo kuma a haɗa kai don ganin an yi nasara. So ya kamata mu kamu a ce an gayyato mu, an zauna da mu, tun da fatin ga muka yi. Mutanen ga da aka gayyato jiya, kai Mai Biredi, daga ubana sai wana sai kanena sai abokin hulɗa sai abokin arziki, duka mutanenmu ne. To na mi za a ce sun an ce su yi wane, su yi wane, kuma sai a zo a ce a ga a yi nasu, kai Mai Biredi? Kaga bai yiwuwa. So ni ina kira ga fati da a canza wannan tunani, because gaskiya mu za mu tsaya, za a yi wannan direct primary da muwa, kuma za mu zagaya mazaɓun nan guda 10 da aka gare mu gobe insha Allah. Za mu zagaya, za mu je mu isko mutane, mu nemi goyon bayan su, mu nemi su zaɓe mu. Sun san muhimmancin mu, mun san su, sun san Mai Biredi. Yanzu an wuce siyasar ci makwanci, Mai Biredi. Kamar yadda wana mai Kabiru Mai Palace ya yi bayani, ya ce shi ba ɗan siyasa ci makwance ba ne. An wuce ka zauna cikin ɗaki a to a ta janka a ce kai za a no, an wuce wannan level. Mai Biredi, Shinkafin na a mu kowa ya je ta ya nemi mutane. Mutane sun san wanda ya cancanta, mutane su zaɓi wanda suke so. Yanzu dama mu abin da muka kilimi, kai Mai Biredi, kaga muna da mazaɓu guda takwas waɗanda a wajen garin Shinkafi. Mazaɓun nan guda takwas ba mu da wani wakili ko guda. So abin da muka kira ga APC, su ba mu takara domin mu APC ta samu jigo ga wannan yankin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A Mai Biredi, ka riga dai kai ka san sunana, kuma most of mutane sun san sunana, amma dai sunana Jafar Abubakar Ciroman Birnin Yero, kuma ɗan takarar kujerar majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi.
Honorable Jafar.
Mai Biredi.
A kusan tun lokacin da kuka sayi fam na takarar majalisar dokokin jihar Zamfara, a da kuma lokacin da aka tantance su, wa ko in ce aka tantance ku, ba mu samu mun ka tattauna da kai ba.
Gaskiya, Mai Biredi.
Sai dai a wannan lokaci mu ga ya kamata a ce mu gayyato ka domin mu tattauna da kai, musamman idan muka diba halin da kuke ciki. A na san kana ɗaya daga cikin waɗanda a lokacin da an kai zurin tantance wannan, an rubuta maka cewa kana da yan wata matsala, ma'ana ba a tantance ka kamar yadda ya dace ba, a ba kuma kila an kore ka ba, kamar aka cewa not cleared an ka rubuta maka a turanci, ba ya cleared ba. Wanda bayan an rubuta muku haka, na san kun shiga kun je a can inda uwar jam'iyya ta ce za a je domin tabbatar da cewa mutum ya miƙa koke ne akan matsalar da an ka ce yana da ita. Wanda bayan an je can ne, yan uwanka da dama, takwarorinka, sun tada jijiyoyin waya inda suka faɗin cewa ba a masu adalci ba domin kwamitin bai saurare su ba. A ganin cewa tun da muka cin tattauna, kusan ban ga mutum guda da ya ce kila an tantance shi ba. Tun a can mun yi magana da kai baka da baka cewa an tantance ka, wanda sai ma ga cewa yanzu ya kamata mu gayyato ka domin mu jiya wani hali ake ciki, kuma ya ka fahimci abin kai a matsayinka na Honorable Jafar dan neman jam'iyyar APC ta tsar da shi a takarar dan majalisa na Ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi.
Shinkafi. So Mai Biredi, na ji daɗi da wannan gayyata da kai min, la'akari da gaskiya ne kamar yadda ka ce ka yi ta so a ce in zo mu zauna mu tattauna, ka ji mai annawa ra'ayi ko kuma mai na fahimta akan wannan issue ɗin da ake magana. Kamar yadda ka ce, Mai Biredi, Allah da ikon shi yana cikin waɗanda ya ba dama muka je muka sai fom na tsaya takarar wannan kujera, kuma ni cika fom ɗina, na je na maida, aka gayyato ni screening, na je ne screening, aka hitar da result na screening, aka ce min ina ana son in ba da photocopy na plastic ID card ɗina, only matsalar da aka gare ni. Kuma Allah da ikon shi na je ne wannan photocopy ne isko wannan appeal committee ɗin mutum uku ne. Na farko ni bashi ya duba ya gani, ni bashi wannan plastic ID card ɗina, ya yi scan ya gani ne, ya yi clearing ɗina. Ne moving ga wannan na uku, shi ma ya duba, ni bashi plastic ID card ɗina, ya scan ya gani ne, ya yi clearing ɗina, ce in moving ga mutum na uku. Ni je ga mutum na uku, shi ma ya duba ya scan ya gani ne, ya clearing ɗina, sun ka ce in tashi in wuce. So Mai Biredi, kamar yadda ka sani, wannan sakamako da aka fitar na screening committee ya tada kura, ya tada hazo cikin wannan jiha tamu ta Zamfara, la'akari da yadda 'yan social media, 'yan Facebook, 'yan wa an ka ta yada abun. So akwai wani abu da wasu 'yan media ko ba su fahimta ba, kai Mai Biredi, don gaskiya kai kanka kana cikin wanda na ga ya sharing cewa waɗanda na cancanta ne an ka hitat, wanda ya kamata a ce kai Mai Biredi kamin ku hitar da wannan abun, kukan kun je kun bincika shi me ake nufi da wannan abun. Kamar yadda ni bincike, kai Mai Biredi, ni gaskiya ban ɗauki abun da wata matsala ba, saboda me? Na yi aiki, na yi kwamitota, kai Mai Biredi, na yi kwamitin verification, na yi kwamitin screening, na sa abun da ake kira wannan. Idan an naɗa kwamiti, kwamiti ya je aikin shi, kwamiti ba shi ka ɗauka final decision akan wa ya kamata a ce ya zama da wanda bai zama ba, illa an ce ku a kwamiti an naɗa ku, za ku je ku yi aikin ku, ku je ku ba wanda ya aikin shi, shi kuma shi zai hitar da final stand akan wannan aiki da kun kai. So gaskiya an ta tada kura, wasu 'yan uwana 'yan takara sun ta tada kura. So gaskiya ni bana cikin su, kuma wurin wannan ra'ayi su su yi nan, ni na yi nan. Akwai wani dan uwana ma kwanakin ga shekaran jiya ne na ga ya ɗau zafi da yawa, kai Mai Biredi. So lokacin da aka fitar da wannan result ɗin, na kira lauya na, yana Abuja. Duk da kamin in kira shi, ni ma sai da ni studying ɗin abun, na gano abun ba wani abu ne mai matsala ba. I call my lawyer, yana Abuja, ya ce isko shi Abuja. Na isko shi Abuja, muka je har National Secretariat ta APC ta ƙasa, Mai Biredi. Saboda mi? Saboda in bincika ya abun nan yake. Kaga bai kamata in zo ga media in ta da jijiyawa in ta komi abun nan ba, ba tare da na bincike akan mi wannan abun yake nufi ba. We have been there, mun ta National Secretariat, kuma ai mana bayani mai kyau, kai Mai Biredi, cewa a'a, wannan sakamako da su wannan screening committee sun ka ba da ba shi ne sakamako ba. Sai an ka ba da misali da yanzu, kai Mai Biredi, akwai condition ɗin da idan baka cika su ba za a iya disqualifying ɗinka daga takara. So diba, an ka ce sai na yi membership, ina da membership, ni dan jam'iyya ne, kai Mai Biredi. An ka ce sai na sai expression of interest and nomination form, na sai, kai Mai Biredi, na cika. Cikin form da akwai wani abu da ake kira checklist na document ɗin da aka son kai attaching da suwa, tun daga voters card ne, duk dai abin da ka sani aka kai Mai Biredi, na yi attaching. Na je kuma na yi facing ɗin wannan committee na screening. So ka ga Mai Biredi, duk abin da ko da jarabawa ce an ka ce a yi min, cikin 100 na ci 99, saboda photocopy ko shi na ba da, amma an ka ce ba cleared ba ne, in sake photocopy in ba da, kai Mai Biredi. Ka kenan ko jarabawa ce na ci 100%. To wannan wajen jam'iyya ta ƙasa ita ɗaya ka iya ɗaukar wannan stand, kai Mai Biredi. Aikin da shi kwamiti ya yi zai kai musu, sai su duba su gani. A'a, su kan sun sa akwai condition ɗin da idan bai kamata a ce a yi disqualifying ɗinka ba, ba za su disqualifying ɗinka ba. Saboda me? Sun san in sun disqualifying ɗinka kana iya zuwa kotu, kuma in ka je kotu kai adda gaskiya, kai Mai Biredi. So ita uwar jam'iyya an tura mata wannan results. Sannan ka ga appeal committee shi ma za aikin shi, duk da na ji wasu sun ce appeal committee ko da sun ka zo ya tafiya shi, amma dai ni gaskiya appeal committee na gani, kai Mai Biredi, na je na isko shi, kuma sun yi attended ɗina, kuma sun yi clearing ɗina. So kaga yanzu uwar jam'iyya, kai Mai Biredi, ita za ta zaunawa ta gani, a'a, Jafar Ga komi da an ka ce ya kawo, amma bai kawo photocopy na national plastic national ID card ɗin shi ba. To ga shi ya kawo shi, ya kamata a ce ya takara? Yes, ya kamata. Shikenan, Jafar ya tafi. So Mai Biredi, ina ɗaukar wannan abun ba wani abu ba ne. Zan yi kira ga su 'yan uwana 'yan takara da kowa ya kwantar da hankalin shi. As long as ba an ce ma disqualifying ba, kana cikin ɗan takara. Jihar Zamfara mutum guda ɗaya an kai disqualifying, kai Mai Biredi, ko aka media. Idan ka duba summary na wannan report da shi screening committee ya ba da, za ga an sa mutum 28 an kai clearing, 84 not cleared, 1 disqualify, 2 absent. Ina ga haka abin yake, Mai Biredi, ko?
Haka ne.
So in ka duba kenan, idan ba disqualify an ka sama ba, still kai dan takara ne. Abin da aka buƙata ka kawo, in ka kawo, you are cleared. So ina so in kira ga su 'yan uwana 'yan takara da kowa ya kwantar da hankalin shi. Kowa yana cikin takara. Za a hitar da list. A har yanzu ba a hitar da list 'yan takarar 'yan majalisar jiha ba, dan majalisar jiha ba. So za a hitar da wannan list. Kamar yadda na gama, na ji har national office, na te Abuja, kuma na je da abun nan yake. Sannan shekaran jiya akwai wasu da ni ji an hira da su BBC, an yi magana da daraktan yada labarai na jam'iyya ta ƙasa. Me yayi bayani? Ya ce rashin sani ne yasa suka zo suna complain, su bari sai an hitar da list. Idan mutum ya ga bai ga suna ne ba, yana da korafi, kaga sannan ya je ya korafin shi. Amma har yanzu ma ba a ma yi magana ma hitar da list ɗin 'yan takara ba. So kaga idan na hito ni complain, kai Mai Biredi, na yi daga malam masallaci kenan. So ina kira ga 'yan uwana da kowa ya kwantar da hankalin shi, kowa ya je ya ci gaba da mobilization ɗin shi, ya nemi mutane, ya nemi mutane. Insha Allah za a hitar da list, kuma kowa na cikin 'yan takarar nan insha Allah.
Akan wani zama da an kai a garin Shinkafi, wanda kusan jam'iyyar APC, ko in ce wanda sun kai wannan zaman, sun ayyana a yi mutum uku a Shinkafi. Na farko dai shine Tijjani Odi, na biyu Bello Hassan Shinkafi, sai kuma na uku ne Usman Mamuda. A matsayin 'yan takarkarin su, Usman Mamuda a matsayin dan majalisar jiha, shi kuma Bello Hassan Shinkafi a matsayin dan majalisa mai wakiltar Zurmi da Shinkafi, sai kuma shi Tijjani Odi mai yanke daga yankin sanata da zai wakilci yankin Zamfara ta Arewa.
Arewa.
A kai daga garin Shinkafi kake, kuma kana neman wannan a kujera ta majalisar dokoki ta jihar Zamfara. Ya kaga waɗannan mutane da sun ka ayyana waɗannan mutane a matsayin wanda za su bi?
To, a Mai Biredi, tabbas jiya na ji kuma na gani, ina biyar da wannan zama da an ka ce fati ya yi, duk da ni ba a gayyatan ba, shi yasa ban je ba. A fati ya yi zama, an kai ƙarshe cewa za a yi Odi a matakin sanata. A Sanata Tijjani ya Ƙaura, Odi kenan, za a shi a matakin sanata. Sannan za a yi Hassan Bello a matakin Zurmi da Shinkafi. Sannan sun ka ce a yi Usman Mamuda Shinkafi a matakin majalisa ta jiha. So ni a nawa ra'ayi ko a nawa matsaya akan wannan zaman da sun kai, Mai Biredi, tabbas ni zan yi Odi. Sun ce mu yi Odi, kuma za mu yi Yahaya Odi a matakin sanata kenan. Da ni da mutane na san duk za mu yi shi. Kuma Mai Biredi, a wannan zama da an kai, sai an ka ce an kai ƙarshe, fati ya kai ƙarshe, a matakin sanata za a yi Sanata Tijjani Yahaya Ƙaura, wato Odi, shi za a zaɓa. Sai kuma a matakin Zurmi da Shinkafi, an ka ce an kai ƙarshe, za a yi Honorable Bello Hassan Shinkafi. Sai kuma a matakin jiha an ka ce za a yi Usman Mamuda Shinkafi. So a nawa tunani nan, fati kamar mu gaskiya abinda fati nan bai kyauta mana ba, because mu ma 'yan takara ne, kuma ɗiyan fati ne, kuma fatin ga muka, kai Mai Biredi, kuma karkashi ne muke. Duk yadda ta ɓaci, kai Mai Biredi, yanzu an ka zo an gama guguwar ta firamare, kuma za a nemo mu ne a ce mu zo kuma a haɗa kai don ganin an yi nasara. So ya kamata mu kama a ce an gayyato mu, an zauna da mu, tunda fatin ga muka yi. Mutanen ga da aka gayyato jiya, kai Mai Biredi, daga ubana sai wana sai kanena sai abokin hulɗa sai abokin arziki, duka mutanenmu ne. To na mi za a ce sun an ce su yi wane, su yi wane, kuma sai a zo a ce a ga a yi nasu, kai Mai Biredi? Kaga bai yiwuwa.
So ni ina kira ga party da a canza wannan tunani, because gaskiya mu za mu tsaya, za a yi wannan direct primary da muwa, kuma za mu zagaya mazaɓun nan guda 10 da aka gare mu gobe insha Allah. Za mu zagaya, za mu je mu isko mutane, mu nemi goyon bayan su, mu nemi su zaɓe mu. Sun san muhimmancin mu, mun san su, sun san Mai Biredi. Yanzu an wuce siyasar ci makwanci, Mai Biredi. Kamar yadda wana mai Kabiru Mai Palace ya yi bayani, ya ce shi ba ɗan siyasa ci makwance ba ne. An wuce ka zauna cikin ɗaki a to a ta janka a ce kai za a no, an wuce wannan level, Mai Biredi. Shinkafin na a mu kowa ya je ta ya nemi mutane. Mutane sun san wanda ya cancanta, mutane su zaɓi wanda suke so. Yanzu dama mu abin da muka kilimi kai, Mai Biredi, kaga muna da mazaɓu guda takwas waɗanda a wajen garin Shinkafi. Mazaɓun nan guda takwas ba mu da wani wakili ko guda. So abin da muka kira ga APC, su ba mu takara domin mu APC ta samu jigo ga wannan yankin. Da nace ma ita siyasa calculation ta kaso. So ina kira ga su waɗannan shugabanni namu, uwayenmu ne, muna kira gare su da su sake tunani, su ɗauke mu gaba ɗaya, su ɗauke mu equal, a ɗauko kowa. Mai Biredi, wanga primary election ba shi a matsala ba. Abinda a matsala ma babban zaɓe shi, idan an ka zo an ka bata mu kowa, kowa ya ware, kaga an samu matsala. Kuma duk ɗan takara ga kowa na da muhimmanci, kowa yana da magoya bayan shi. So ina kira ga su uwayenmu da su canza tunani, su ba kowa damar shi. Kowa an san kowa, an san capacity kowa, an san kowa abin da yake iya yi. Amma idan an ka sa son rai, to ka san ana iya ganin bacin rai fa. So ina kira ga su uwayenmu, shugabannin fati tun daga jiha zuwa su local government, da mu da su kowa ya san abin da daidai, da mu da su kowa ya san gaskiya. So don Allah muna kira gare su, mu dai 'ya'yan jam'iyyar nan ne, mun daɗe ma muna bauta mata tun shekaru da shekaru muna bauta mata. So ga a to yanzu a ce a ɗauko mutum guda yana ma kwance, a ɗauko shi a cewa shi za a ƙaƙaba mana. Muna kira da ga a yi haka, ga a yi son rai. Idan an ka yi son rai, to ana iya ganin bacin rai.
Idan a ce ita na jam'iyya taka ta APC ta kira ka da sunan ku sasanci, za ka yi sasanci ga jaye wani?
Mai Biredi, shi in an ka kira na sasanci zan je, amma magana jayewa ba wannan magana jayewa. Mai Biredi, ina gaya ma, idan an ka to sasanci, duk wanda an kawo in ni duba ya hini cancanta, Mai Biredi, wallahi zan jaye mashi. Amma idan wanda an kawo, Mai Biredi, na hi cancanta ta kowane ɓangare, na yi sanin matsalar yankin nan namu, na yi sanin matsalar mutanenmu, na yi sanin hanyar da za a magance wannan matsala, Mai Biredi, bai yiwa in jaye, bai yiwa in jaye. Mutane su sun ka bani mandate, mutane su sun karfa, mutane su sun ka ce in hito, Mai Biredi. Kai kenan ko zan jaye sai idan mutane su sun ka ci a in jaye in ban mawani. So ba magana a jaye bace yanzu, Mai Biredi. Abinda dai muka kira a ban mu aje ai wannan abin da ake kira ƙato bayan ƙato, ko a gwada sa'a shi.
A menene kiran ka ga su a talakawan nan yanki, musamman ganin cewa kakar zaɓe tana ƙaratowa?
So Mai Biredi, yanzu ina da kira da nake son yi guda biyu. A kira na farko ga su mutanen ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi. Ga can ba an ta yada cewa a Shinkafi 'yan takara biyu akwai. A ba haka ne ba, mu ma cikakku 'yan takara ne, mun cancanta, mun ma waɗanda an ce 'yan takara ne cancanta, don mu an mazauna can, mu muka san matsalar wurin, mu ma 'yan takara ne, da mu za a karya, da mu za a buga, da mu za a yi wannan zaɓe. So ina kira ga mutanen waɗannan mazaɓu namu guda 10, tun daga Kware, Kwarya, Badarawa, Binero, Jangero, Galadi, Katuru, Shanawa, Shinkafi, Shinkafi ta Arewa, Shinkafi ta Kudu, cewa mu ma muna cikin 'yan takara, mu ma halastattun 'yan takara ne, mu ma da mu za a yi zaɓe. Magana a ce a'a wai 'yan takara biyu ne, ba wannan bane, ba gaskiya bane. Mu ma 'yan takara ne. Waɗanda ma ake magana mun su cancanta, kuma ni ne ce wanda ya ce a'a ya hito ya faɗi cewa ya taho gani, ni ne ce mun su cancanta. So abu na biyu da nake so in yi kira, wanda shine na ƙarshe, ga su talakawa, cewa ya kamata a ce sun san abin da daidai, Mai Biredi. Mu da duk ɗan Najeriya ya ɗanɗana matsalar da muke cikin Najeriya. Mun wuce yanzu, an wuce level da a ce a baka kuɗi ka zaɓi wani. An ba kuɗi, an shi kuɗin ka kawai, amma in ka ji ka zaɓi abin da ya kamata. Su kira na kenan ga su al'umma wannan karamar hukumar mulki ta Shinkafi. So muna roƙon su da idan mun zo wurin primary election da su goya mana baya, su zaɓe mu. Insha Allahu za su ga canji, za a yi musu abin da ya kamata. Mu na san ciwon su, mun ka san matsalolin su. Mai Biredi, kamar yadda nace ma, mazaɓin ga wallahi ba da ban je ba, na san matsalolin su. Yanzu haka gobe zan je Kuriya, zan je Kware gobe.
Kuma in zauna da mutanen nan. Duk 'yan takarar gada akwai ba mu iya zuwa Kware ko Kure gobe, ni ɗaya ka iya zuwa Mai Biredi ita bis ni ɗayan san matsalar su. To ina kira ga waɗannan mutane da su ba mu goyon baya, su ba mu haɗin kai, su ba mu ƙuri'a su domin ganin mun yi nasara. Na gode, Mai Biredi.
Muna godiya.